Plateau ba za ta zauna lafiya ba, bal Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba. A daidai wannan lokaci ya kamata mu aika da saƙo zuwa ga mutanen Plateau gaba ɗaya, su gane cewa an yi shekaru ana ta fama. Idan abin ya yi kaman ya tafi, sai ya sake dawowa. Kuma dole a yaba wa mutanen Plateau a bisa jimiri da suka yi na tsawon lokacin nan. Ko an yi niyyar a ƙona jihar gaba ɗaya, to sai a yi jimiri, a dawo a zauna lafiya, a zauna da juna cikin haƙuri. Amma har yanzu ba a gano bakin zaren da zai ba da abin da ake buƙata a Plateau ba. Abin da ake buƙata a Plateau, duk wani mutumin kirki a Najeriya yana bukatan zaman lafiya a Plateau, saboda kasancewar idan Plateau ta zauna lafiya, to insha Allahu wurare da dama za su zauna lafiya. Kai, sai in ce maka za a iya samun ma zaman lafiya a yankin da ake kira Middle Belt gaba ɗaya. Kuma wannan zai iya yin tasiri wajen samar da tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Shi yasa ma tun farko sunanta gidan zaman lafiya da yawon shaƙatawa, Home of Peace and Tourism. Shi yasa muke kira ga mutanen Plateau don Allah su ci gaba da haƙuri da juna da kuma yin jimiri. Wannan kuma ba zai yiwu ba gaskiya sai idan mun gaya wa kanmu gaskiya. Akwai wata gaskiya guda ɗaya da idan ba ita muka gaya wa kanmu ba, to Plateau ba za ta zauna lafiya ba, bal Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Wannan gaskiya kuwa ita ce, a cikin ɓangarori biyu ɗin akwai mutanen da ba sa son a zauna lafiya. A Kiristoci akwai, a Musulmai akwai. Ɗauki misali da abin da aka yi ta tattaunawa na maganar wani ba Amerika da ya zo ya maganganu, an yi ta tattauna wannan magana. To amma idan ka ɗauki ɓangare ɗaya cewa akwai wanda ya yi maganganun tada hankali, to a ɗaya ɓangaren babu. Wannan shine abin da dole ne a yi adalci a kai, a nuna cewa a kowane ɓangare akwai mutanen banza waɗanda suke son a yi tashin hankali. Da ka dole mu kame hannunsu. Lokaci ya yi don ana son a zauna lafiya, kamata ya yi Musulmai su fi mai da hankali a cikin gida, su wane ne bara gurbin da suke yin maganganun tashin hankali a cikinmu. Kiristoci su mai da hankali cikin gida, su wane ne bara gurbin da suke yin maganganun tashin hankali a cikinmu. Duka kowa ya gaya wa fitinannan cikinsu cewa ku daina wannan rigima, ku bar mu mu zauna lafiya. A ƙarshe kuma dole mu tuna wa hukumomi cewa aikinsu ne su samar da daidaito wajen jajantawa ko kuma biyan fansa ko ba da haƙuri ko kuma yin aiki don samar da tsaro. Mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya je Filato da wuri-wuri. Faruwar wannan abin ya yi maza-maza ya je Filato. Amma shawarar da muke bayarwa ita ce a dinga yin daidaito. Duk jihar da aka samu wani tashin tashina aka kashe mutane, to lallai shugaban ƙasa ya je da kansa ya jajanta wa mutanen nan, ya yi ƙoƙarin ɗaukan mataki. Allah ya sa mun dace. Plateau ba za ta zauna lafiya ba, bal Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba.
A daidai wannan lokaci ya kamata mu aika da saƙo zuwa ga mutanen Plateau gaba ɗaya, su gane cewa an yi shekaru ana ta fama. Idan abin ya yi kaman ya tafi, sai ya sake dawowa. Kuma dole a yaba wa mutanen Plateau a bisa jimiri da suka yi na tsawon lokacin nan. Ko an yi niyyar a ƙona jihar gaba ɗaya, to sai a yi jimiri, a dawo a zauna lafiya, a zauna da juna cikin haƙuri. Amma har yanzu ba a gano bakin zaren da zai ba da abin da ake buƙata a Plateau ba. Abin da ake buƙata a Plateau, duk wani mutumin kirki a Najeriya yana bukatan zaman lafiya a Plateau, saboda kasancewar idan Plateau ta zauna lafiya, to insha Allahu wurare da dama za su zauna lafiya. Kai, sai in ce maka za a iya samun ma zaman lafiya a yankin da ake kira Middle Belt gaba ɗaya. Kuma wannan zai iya yin tasiri wajen samar da tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Shi yasa ma tun farko sunanta gidan zaman lafiya da yawon shaƙatawa, Home of Peace and Tourism. Shi yasa muke kira ga mutanen Plateau don Allah su ci gaba da haƙuri da juna da kuma yin jimiri. Wannan kuma ba zai yiwu ba gaskiya sai idan mun gaya wa kanmu gaskiya. Akwai wata gaskiya guda ɗaya da idan ba ita muka gaya wa kanmu ba, to Plateau ba za ta zauna lafiya ba, bal Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Wannan gaskiya kuwa ita ce, a cikin ɓangarori biyu ɗin akwai mutanen da ba sa son a zauna lafiya. A Kiristoci akwai, a Musulmai akwai. Ɗauki misali da abin da aka yi ta tattaunawa na maganar wani ba Amerika da ya zo ya maganganu, an yi ta tattauna wannan magana. To amma idan ka ɗauki ɓangare ɗaya cewa akwai wanda ya yi maganganun da hankali, to a ɗaya ɓangaren babu. Wannan shine abin da dole ne a yi adalci a kai, a nuna cewa a kowane ɓangare akwai mutanen banza waɗanda suke son a yi tashin hankali. Da ka dole mu kame hannunsu,